Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji yadda jami'an tsaro suka yi fafata da masu sha da miyagun sai da miyagun ƙwayoyi. Sannan za ku ji halin da ake ciki dangane da shirye-shiryen gudanar da wasar kokowa wanda ake sanya takobi a jihar ta Doso karo na 45. Ga labaran kamar haka. Ana ta dai shirye-shirye na ta ƙara kankama a jihar ta Doso don gudanar da wannan wasa karo na 45. Wannan wasa yana kawo kallo daga mabambanta wurare. A cewar kuma mutanen yankin suna cewa yana sada zumunta fiye da tunanin mai tunani, don har aure yana sadawa, sannan yana sada jama'ar ƙasa su dinga zumunci a sanadiyyan irin waɗannan wasanni da ake shiryawa. Shi dai irin wannan wasanni ana shirya shi ne inda 'yan yanki daban-daban da 'yan jiha daban-daban ke zuwa su shiga wannan wasa da ake sanya takobi ga duk wanda ya yi nasara. Sannan wanda mutane da dama da ke yankuna daban-daban da ke kusa da jihar ta Doso sun zo filin inda suke gyaggyara shi suna fitike wurare, sannan wurin ana ta yi mishi fenti da ƙawata shi don saboda manyan mutane da za ya ɗauka da baƙi na mabambanta wurare da yake ɗauka. Sannan yana kuma kawo ma jihar kuɗin shiga da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan dai wasa ana gudanar da shi ne domin sada zumunta da haɗin kai a tsakanin al'umma. Sun ci gaba da cewa tsarin da ake son gudanarwa a bana ya sha bamban da dukkanin tsare-tsare da ake yi a lokacin gudanar da wannan wasa. Tun kafin gudanar da wannan wasa dai mutanen jihar ta Doso suna yabawa ta yadda ake nuna shirye-shirye na gudanar da wannan wasa. Sannan wasu daga cikin mazauna yankin sun yi kira ga masu gudanar da wannan wasa na jihohi da na wurare daban-daban. Idan kuka zo wannan wasa ce ba gaba ba ce. Idan mutum ya an kaye shi ya ɗauka cewa ya kaɗu, ba wai a ɗauki abin gaba wacce za ta zama wani abu ba. Wannan wasa dai maƙasudin gudanar da shi na ɗaya daga ciki haɗin kai da samun zaman lafiya tsakanin jama'a, zumunta da haɗa auratayya da samar da hanyoyin kuɗin shiga ga mutane daban-daban, domin masu amfana da wannan lamari suna da dama a ƙasa a jihar. Da masu saida abinci da nau'in dukkanin wasu abubuwa da ake siyarwa saboda nau'in baƙi na wurare daban-daban da za su zo wajen. A wani labarin kuma hukumar da ke kula da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi na jamhuriyar ta Nijar ta yi wani samame inda ta kama masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyin. A dangane da wannan rahoto ne magatakardan ofishin gwamnan jihar na Doso ya yi tattaki zuwa ofishin jami'an da suka kama waɗannan ɓata-gari. Ya kuma jinjina musu da irin ayyukan da suke yi wurin kama irin waɗannan ɓata-gari da nufin ciyar da ƙasar gaba, domin matasa su ne ƙasa.
Ƙasa ba ta tafiya sai da matasa, idan matasa irin waɗannan suka gurɓace da shaye-shaye irin waɗannan, zai zama wani abu da zai jawo ma ƙasar jana baya. Magatakardan ya yi jinjina ƙwarai ga waɗannan ma'aikata, sannan kuma ya duba waɗanda aka kama da waɗannan manyan laifuffuka. Sannan za a gabatar da su a gaban kuliya manta sabo.